Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Bi sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Rumbun Ƙasa, wallafar Ummu Affan. Aliyu da ke cikin ofis ɗinsa a ƙasar Ingila ya ɗauki kiran Faruk. Tun kafin ya yi magana, Faruk ya kira shi da faɗin, na haɗu da mahaifin Jamila har ma da ita Jamilar. Yanzu haka suna gidana, ga mahaifin nata za ku yi magana. Numfashi Abu Turab ya ja tare da komawa jikin kujera ya kwanta. Tana ɗan jujjuya shi daidai lokacin da maganarsa ta sauka a masarrafa sautinsa cewa na yi, ka turo min da takardar sakin ‘yata Jamila domin na fasa baka aurenta. Sosai maganar ta shige shi kamar saukar aradu. Ɗagowa yayi daga kwantawar da yayi. Saki kuma baba? Ya ji bakinsa ya farta ba tare da ya shirya ba. Eh, sakinta na ce ka yi, ni ne na ce ka aure ta ko? To yanzu na ce na fasa, ka sake ta kawai. Saboda me? Ya jefo masa tambayar. Gyara tsayuwa baba ya ce, a lokacin da na ganka na ɗauka za ka iya riƙe ta amana ne, amma yanzu na gane baka cancanci aurenta ba. Don Allah ka turo min takardar sakin ‘yata domin ba zai yiwu na barta da nauyin aurenka a kanta ba. Ningi za mu koma. Yana gama faɗa ya miƙa wa Faruk wayarsa. Har ya fara tafiya, Faruk cikin taushin murya ya ce, Baba, yanzu ka gwammace ka mayar da tata gurin gwaggwanta da bata san kimar ta ba? Me kake tunani a yau idan ka mayar da ita gidan? Sosai jikin baba yayi sanyi. Kallo na yayi, ni kuwa na yi saurin yin ƙasa da kaina. Baba ya juyo ya ce, tabbas na san tata tana cikin jarrabawa, amma dole ne mu koma. Ba dole ba ne baba, ni ka bar tata a gidana. Insha Allahu ba za ka samu wata baraka daga nan ba. Za ta zauna tare da mamata kafin a san abin da ya kamata. Ajiyar zuciya baba ya ce, ban ki ta taka ba, amma ka sani dole Aliyu ya saki Jamila. Dan murmushi ya ce, wannan babu damuwa, ni zan tsaya maka akan hakan. Daga haka suka yi sallama. 20,000 Faruk ya bawa baba ya yi ta godiya kafin da kansa ya tafi ya mayar da shi gida. Hibba ta kalli tata ta ce, ki fa kwantar da hankalinki, ki ɗauka nan tamkar gidanku ne. Murmushi kawai ta yi ba tare ta ce komai ba. Bayan Faruk ya dawo ya nuna mata ɗakin da za ta zauna. Hibba ta raka ta. Wanka ta yi sannan ta yi sallolin da ke kanta. Hibba ta kawo mata dogayen riguna guda biyu a cikin ledas ta ce, ki yi amfani da waɗannan kafin gobe a kawo miki wasu. Karɓa ta yi tare da yi mata godiya. Bayan ta saka, Hibba ta zo ta kuma kiranta suka ci abinci. Tata, ranar a asibiti wane ne ya fitar da ke? Tambayar Faruk ya ratsa kunnuwanta. Ƙasa ta yi da kai ta ce, wallahi ni ma ban sani ba, amma tabbas na ji a zuciyata ina son barin asibitin. Shine na fita na dinga tafiya ba tare da na san inda zan je ba. Kura mata idanu yayi yana nazarin kalamanta sai kuma ya ce, to ina kika sauka? Har lokacin bata ɗago ba ta bashi labarin yadda abin ya kasance a ƙauyen Fegi tare da dalilin dawowarta. Allahu Akbar. Ita ce kalmar da Faruk ya faɗa, haka ma Hibba ya ce tabbas akwai wani curarren al'amari da ke bibiyar rayuwarki tata, amma Allah ya bayyana koma menene. Sannan maganar ƙauyen can tabbas zaki koma ko ba yanzu ba domin sanin halin da suke ciki. Ke kuma Allah ya saka miki da alkhairi kin ji, tabbas kin yi namijin ƙoƙari. Daga haka ya miƙe. Washe gari ya kwashi Hibba da tata sai gidan mami. Suka iske inna ta zo, mahaifiyar abban su Faruk, wacce ke zaune a Katsina gurin Husaini Umaru. Dama rai kangarai zumunci dai a kafa yake wallahi. Ku kenan ba kwa son zumunci sai aikin kira a salula. Yo ina amfanin sa? Faruk ya ce, to fa Hajiya inna rikici ta iso kenan. Kai ne zaka ga rikici ba ni inna ba. Yo saboda bakin hali irin naka ko bikin naka da aka hana ni zuwa ma lokacin ina fama da kafa ne, wai in yi haƙuri. Wannan wanne irin bala'i ne? Bikin jika na guda amma Hassan ya hana ni zuwa. Sai ta fara kuka. Ni ban san uban da na tsare musu ba. Yo Allah na tuba, me a cikin wannan abun kamar filfilwa wai shi jirgi. Amma duk da haka daga Hassan ɗin har Usaini duk suka yi min bakin ciki. Dariya na saki ta ce, kai inna, kya bari dai ko zaunawa su yi ko ke Fatsima ki bar ganin sunana ne da ke, wallahi yanzu nan za a je mu. Ko da yake sunan uwarki ne Fati aka mayar, aka bage da cewa sunana ne kika ci, dan na ce an min kara, nan kuwa a fakaice sunan uwarki Fatima aka mayar. Yo in ban da gantalewa ai ni Fatsima nake, amma yanzu ƙawarki da ta bar gidan nan na ji ta ce miki Fatima Hassan. Ni ai na san an yi rufa-rufa kawai dan a faranta min, amma tuntuni na gano komai. Hibba da Tata tuni suka zauna, babu abin da Tata take sai kallon inna tana murmushi sosai. Tsohuwar nan mai Rikici ta burge ta. Hararta inna ta yi kafin ta ce, "Haba Umaru, yanzu yanda kake bakin nan haka sai kuma ka auro mata baƙa wuli kamar gawayi, na ga yanda za a ga yaran ku." Gaba ɗaya aka sanya dariya har da tata, domin ita inna ta ɗauka tata ce matar Faruk. Faruk ya ce, "Kai inna, wannan sharri har ina? Ni na yadda baki ne, amma ai wannan kalar yar birnin ce, wato chocolate. Kai ka san wannan. Wai shin ma kun gaishe ni kuwa, ko kuwa haka Habujar ta dawo ne musulunci yayi karanci? Hasbunallahu wa ni'mal wakilu. To inna, tunda muka shigo baki bar mu mun huta ba, ta yaya za mu samu damar gaishe ki?" Mami ce ta fito tana cewa, "A'a, su Hibba ne a gidan, maraba maraban ku. Yawa mami, sannu da gida." Hibba ta faɗa tare da gaishe ta. Kallon tata take yi sosai da mamaki a fuskar ta tana gaishe ta kafin ta mayar da hankali ga Faruk. Murmushi yayi ya ce, "Mami, ina wuni?" "Lafiya kalau," ta amsa tana sake yi masa kallon tuhuma. Inna ce ta fara salati ta ce, "Oh, yau mun shigan gaɗe oni yasu, sunan wani ƙauye wai shi yasu. Tabbas zamani ya lalace. Yau Umar ya nuna ba ni ce na haife shi ba. Ya gaida uwarsa haka ma bakar matarsa, amma ni an bar ni tamkar wata sauna. Tur wallahi da wannan hali naku. Lalle ƙarshen duniya ya zo. Oni Fatsima." Da sauri mami ta ce, "Yi haƙuri inna." Kallon Faruku tai ta ce, "Ba ku gaishe ta ba ne?" Ya ce, "Mami, ina muka samu zarar gaishe ta tunda muka zo ta ishe mu fa da surutunta." Miƙewa inna tai tana kuka ta ce, "Oni Fatsi, yau Katsina za ta yi baƙuwa, ba zan iya zaman Abuja ba, yau an ci mutunci na a Abuja." Sai ta nufi ɗakin da take zama idan ta zo tana kuka. Duka suka bi ta da kallo. Girgiza kai mami ta yi, fuskar ta ɗauke da murmushi. Faruk ya ce, "Kai ina rigima, tunda ta zo garin nan kuma ai mun shige su." Mami kallon tata ta yi sannan ta kalli Faruk. "Faruk, kamar yarinyar da ka taɓa kaɗewa ko?" Murmushi ya ce, "Tabbas ita ce, ya kika yi sauran gano ta haka?" Hararsa ta yi ganin kamar yana son raina mata wayo. Ta ce, "Faruk, yanzu ni za ka raina hankali ko?" Dariya ya ce, "Karki yi tunanin komai mami, wannan ita ce Jamila, matar da aka ɗaura wa aure ranar bikina." Ba mami kaɗai ba, hatta Nana da Hibba sai da suka zaro idanu, domin ita Hibba dama bata san komai ba akan zuwan statar. Ita kuwa kanta a ƙasa, amma sosai ƙirjinta ke bugawa. Faruk miƙa wa mami takardar nan yayi ta duba tare da karanta bayanin wasiƙar, sai ta ja wani dogon numfashi tare da ƙure ta da kallo. Faruk ya bata bayanin dukkan abin da ya faru tsakaninsu da babanta. Girgiza kai tai tare da cewa, "Za mu yi magana da abbanku, insha Allah za ka haɗa mu da mahaifin nata, amma yanzu a gidan nan za ka bar min ita har zuwa lokacin da zan gama nazari." Numfashi ya fesar ya ce, "Duk yanda kika ce haka za a yi mami." Daidai lokacin inna ta leƙo ta ce, "Fatsima, Fatsima." Miƙewa na ta yi tana turo baki, "Wai ke innar nan sai ki dinga kirana da wani Fatsima." Zaro ido inna ta yi tana girgiza kai ta ce, "O ni Fatsi, wallahi bar shi kawai. Ke yar duwala." Tata ta san da ita take, da sauri ta taso, "Na'am inna." Karasawa ta yi gabanta tare da dukawa cike da ladabi. Matso hawaye inna ta fara yi ta ce, "Allahu akbar. To Fatsima, kin ga dai ishara, dubi yanda matar Faruku ke man ladabi, ga ta yarinya karama ba za ta wuce sa ki ba. Ban kira sunanta ba amma ta amsa min cikin biyayya. Lallai Faruku kayi dace." Baki na ta turo gaba ta ce, "Ai ba ita ce matar yaya Faruk ba, matar yaya Aliyu ce, ga matar yaya Faruk nan," ta nuna Hibba. Zaro idanu ta ce, "Oh, ni fa in ce ai na san matar Umaru ba za ta yi min ladabi ba, yanzu wannan matar muskili ce." Tabɗijan, sannu da ƙoƙari matar muskili, da yake haka take kiran Aliyu. Sai kuma ta ce, "Amma duk inda muskili ke wa bakar mace sai ya bige da auren duwala." Babu wanda ya kula ta har ta karaci surutunta. Taɓe baki ta yi da cewa, "Oni fatse, babu mai kula ni sai ka ce wata annoba. Ke matar muskili, zo mu je ki kira min Hassan. Katsina fa dole ta ɗauke ni, zaman Abuja sai isassu." Ba musu tata ta bi bayan ta zuwa ɗakin ta. Ko ina tsaf gwanin tsafta. Zaunawa ta ta yi a saman kafet. Inna ta zauna saman doguwar kujera da ke bedroom ɗin ta ce, "Ke kuwa kin ji daɗin ki, babu ruwanki da hali irin na su o'o. Ni dai ban faɗi suna ba." Nanar ta shigo ta ɓata rai, ta san da ita take. Bakin gadon ta nufa da sauri ta dakatar da ita. "A'a Fatsima, wallahi baki gyara min ba, ba za ki ɓata min ba. Idan kujerar bata yi miki ba, ai sai ki zauna kan kafet kuke cewa ko me, gashi nan dai kamar dadduma." Zaunawa Nana ta yi kusa da tata tana tura baki. Taɓe baki inna ta yi ta ce, "Baki dai gashi nan tubarkalla, mutum ya cika tura shi gaba ya koma na jaɓa. Matar muskili, ungo wayar nan kira min Alhassan." Karɓa ta yi tana duba contact ɗin amma bata ga sunan ba. Har ta ɗago Nana ta ce, "Abban Abuja zaki gani." Gyaɗa kai tata ta yi, inna ta hura hanci ta ce, "Idan ma abban Katsina ne ke ta shafa Fatsima, ana abu a Duniya Oni Fatse. Nana ta ce, wai inna ba kya gajiya da kiran sunanki ne? Abu kaɗan ki ce Oni Fatse? Na ce ina ruwan mutum wai da ni ne, sa idan ki yayi yawa Fatsima. Shi yasa fa bana son zuwa Abuja wallahi. Ƴaƴan Alhusaini kamar su goya ni idan aka tsina ni. Tata ta miƙa mata wayar, inna bai ɗauka ba amma gashi ya kira. Murmushi ta yi, ai ni Allah ya bani ƴaƴan albarka. Haka suke idan har na sa a kira mun su ba za su ɗauka ba sai dai su su kira ni, kuma duk sati sa mun kati suke na 5,000. To ni wa nake da shi da zan kira? Su ɗin ne dai kuma ba sa ɗauka. Murmushi kawai tata take yi har cikin ranta inna ta kwanta mata. Ba ta da matsala, akwai barkwanci. Kana ji na Hassan? To Fatsima ce yau dai kamar za ta dake ni a gidan nan. Shi kuwa wancan uban 'yan son girman wato Umaru yau ya zo da matarsa ya hana ta gaishe ni. Shi ma ya nemi ya yi min rashin kunya. To ban dai ɓoye masa ba, ni kakarsa ce. Kaga ba na biye masa a nuna ahalina a duniya ba. Yanzu sai kaga gidan kallo sun fara nuna mu a duniya don ƙiris suke jira. Wallahi in faɗa maka, wata bakar yarinya da ya zo da ita 'yar Duwala ita ce ta mutunta ni. Naji yana cewa matar muskili ce. Girgiza kai Abba yake yana murmushi. In dai rikicin inna ne sun saba da shi. Yace to inna ki yi haƙuri, yanzu ina mitin ne, amma idan na dawo za mu yi magana. To Allah ya maka albarka, kaji ya shirya maka ƴaƴanka biyun liya. Amin amin, Abba ya amsa cikin jin daɗi. Ta ajiye wayar ta ce yauwa, kin ga yanzu sai na ji sauƙi tunda na amayar da abin da ke raina. Murmushi ta ta yi tare da yin ƙasa da kai. Ta ce a'a fa, wai ke kurma ce ne? Sai an yi magana ki yi mursisi kamar mara gaskiya. Oni Fatsi, gaskiya ba za a yi haka da ni ba. Labari inna ta yi ta ba su, nan tata ta tsinci kanta cikin farin ciki mara misaltuwa. Da Abu ya dawo, mami ta yi masa bayanin komai akan tata. Ya jinjina maganar sosai ya ce dole ne su gana da baban yarinyar. Hakan yasa ya kira Faruk ya ce tunda gobe weekend ne ya je ya zo masa da mahaifin tata. Haka kuwa aka yi, baba ya dinga zara idanu. Shi mutum ne mai kwaɗayi ga kuma harkar ƙarya. Duk kuyar da ƙaryar ta ja masa bai yi hankali ba. Bayan sun gaisa Abu ya ce, Malam Mahmud, menene yasa yanzu kake cewa Aliyu ya saki Jamila bayan a gabana ka bashi aurenta? Gyara zama yayi da cewa a da saboda mawuyacin halin da take ciki ne yasa na yanke wancan tunanin. A yanzu kuwa na yanke hukuncin dangin mahaifiyarta zan mayar da ita ko na rage musu rashin mahaifiyarta. Duk da Abu bai san cewa maman ta taɓa ta yi ba, ya ɗauka ko ta rasu ne jin furucinsa, sai ya ce duk wannan ba zai sa ka ce a yi sake ba Malam Mahmud, sake ba abin wasa ba ne ba fa, kamar yadda yake auren ma ba na wasa ba. Yanzu haƙuri za ka yi, su ma ka ba su haƙuri, ka bar yarinya a gurina, ni zan sada ta da mijinta, kuma idan ya dawo ƙasar zai zo ya gaishe ka. Numfashi baba ya saki, ba haka ya so ba, amma Abba ya masa wani mugun kwarjini. Abba ya ce aikin me kake yi? Eh to, da ina aiki a kamfanin Alhaji Dahiru, amma yanzu zaman banza nake yi dan ya kore ni. Kora kuma? Subhanallahi. A da wani irin aiki kake yi a kamfanin? Faɗa masa yayi ya ce kar ka damu, zan baka aiki a masana'anta ta insha Allahu. Ranar Monday ka shiryo ka zo dan a san abin da ya dace. Godiya sosai baba yayi dan yana son aikin a halin yanzu da ake ciki. Ko da zai tafi Abba 50,000 ya bashi, ya dinga godiya kamar me. Sannan Faruku ya mayar da shi gida. Da farin ciki ya shiga ciki ya tsaya turus ganin Goggo da Ruhaima suna cacar baki. Sudais na yi musu kiɗa yana tikar rawa da dariya har da waƙar kucasu arna kucasu kucasu ba mai raba ku, yana ta kiɗa abinsa. Daidai shigowar baba ya ji Ruhaima na cewa wallahi ko me na faɗa miki ke kika jawo, yo ina ruwanki da rayuwata da zaki sanya min ido, ko karuwancin nake yi, wace ce sala idan ba ke ba? Eh na faɗa ciki gare ni sai me, kuma kina gani zan haife shi a gidan nan, ki goya shi a bayanki. Kama baki baba yayi cike da mamaki da takaici ya ce ciki ciki a gidana, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wannan bala'i kuma har ina. Goggo ta katse masa tunani ta hanyar amsar take bawa Ruhaima da faɗin shegiya yar iska, ke dai da kika yi cikin ke zaki goya abinki kuma ki fita a gidan nan, ni Zainabu uwarki na sallama wa duniya ke tunda ta shagaltar da ke. Dariya Ruhaima ta saki tare da cewa goggo dama ni ai yar duniya ce, ko baki sallama mata ne ba a cikin ta nake dama. Goggo za ta yi magana baba da takaici ya ishe shi ya daka musu tsawa ya ce wannan wace irin rayuwa ce haka, wannan irin zamani ne muka zo uwa da ya na faɗa suna mayar wa juna maganganu, wallahi tar da irin wannan rayuwar taku. Hanyar fita Ruhaima ta yi tana cewa yo ai laifinta ne, haka fa ta gallaza wa yar baiwar Allah tata, yanzu gashi ko ummanta da ita ba a san inda suke ba, sai ta yi ficewarta ko mayafi babu. Gogo ta fashe da kuka, baba yana jin tsaki ya shige ciki a ransa yana cewa kaɗan ma kika fara gani Zainabu. Sudais yana wa Goggo dariya da gwalo ya bi bayan baba. A can Ingila kuwa bin wayar yayi da kallo cike da tsananin mamaki bayan Faruk Ya kashe. Mutumin nan yana da hankali kuwa? Tambayar da ya ayyana a ransa kenan, yana nazarin yadda zai samu amsar ta, amma ya san babu domin bai sani ba. Miƙewa ya je saitin window ɗin office ɗin wanda yake da faɗi sosai, gaba ɗayansa na glass ne, wanda dukkan wasu gidaje da ke gurin kana hango su, musamman ma gidan ƙasa har ma da masu benen, kasancewar shi ma a hawa na biyu yake. A bayan windon kuma wasu furanni ne koraye shar da su da aka dasa. Kallon su yake yi a zahiri, amma zuciyarsa ta yi nisa daga jin furucin na baban Jamila. Girgiza kai ya fara yi kamar wani kadangare. Aliyu, ka sake ta kawai kamar yadda babanta ya buƙata, ka rage wa kanka wani nauyi. Abin da ya zo zuciyarsa kenan. Numfashi ya saki tare da bugun iska da hannunsa. Wani ɓangare na zuciyarsa kuma na masa gargaɗi kar ya yi saurin yanke hukunci. Hakan yasa yake jin ya dace ya yi shawara da Faruk kamun aiwatar da komai. Misalin ƙarfe 5 na yammaci ya koma gida. Bai iske Bahira ba, dama ya yi tunanin haka domin kwanan nan baya samun ta a gida. Tana wucewa gidan iyayenta ne domin a cewarta ba za ta iya zaman jiransa ba, kullum sai ya dawo aiki zai siyo musu abinci. Duk da ba wani ci ne da ita ba, amma haka kullum take wuni a gida su yi ta hira da Hajara rabin ranta duk akan tata ne kuma. Sai ƙarfe 7 sannan ta shigo gidan, inda ta tarar da Aliyu ya zaƙe yana dahuwar makaroni, daga shi sai boxer da singlet, duk ya ɓata jikinsa yayi caɓa-caɓa. Bahira mai za ta yi in ba dariya ba? Ta ce, ai kaɗan kenan daga illa rashin yan aiki. Kirikiri ka ƙi nemar mun, kuma na ce maka zan yi wa momi magana ta saka a samar mun, amma ka hana. Wucewarta ta yi ɗaki tana hamma domin bacci take ji. Girgiza kai yayi cike da takaici. Sai dai ko da ya ƙarasa kasa ci yayi, dole haka ya haƙura. Wanka yayi sallah, sannan ya haɗa shayi ya sha da bread. Bedroom ɗinta ya nufa, sai dai har ta fara bacci. Haka ya hau gadon domin a buƙace yake matuƙa. Cikin baccinta ne ta ji alamar sa, ta buɗe idanuwanta. Ganin Abu Turab sai ta fara kunakunai, ta ce, ni fa bacci nake ji gaskiya. Ta yaya zaka zo min ina bacci haka? Gaskiya ba zan iya wahala ba. A duk lokacin da ya buƙaci da ita maganar ta kenan dama, duk da ba sosai yake zuwar matan ba, idan har ya buƙace ta to ya kai makwara ne. Shi yasa yan kwanakin nan ma azumi yake yi saboda kare kansa, amma san Bahira ba ta ganewa. Ya tsani jin wannan kalmar daga gare ta a duk lokacin da ya zo gare ta. Wannan dalilin ne yasa yake kawar da kansa daga gare ta, amma duk da haka ba ta gani. Dan ne zuciyarsa yayi ta hanyar fara rarrashinta, amma sai ta nemi ɗaga masa murya. Abin da ya tsana kenan, ya nemi abu a hana shi. Tashi yayi cikin wani irin yanayi ya bar mata ɗakin, ita kuwa ko a jikinta ta gyara kwanciyarta tana jin tsaki ta ci gaba da baccinta. Abu Turab ya shiga wata irin cakwakiya, ya rasa me ke masa daɗi. Kicin ya shiga ya duba kanwa bai samu ba, to ina kuwa zai samu wata kanwa yana auren mai jajayen kunne. Likita ne shi, baya son shan ƙwaya saboda ya san illarsa a jiki, amma da ya ga bashi da wata mafita, haka ya buɗe wata ƙayatacciyar kwalba da yake ajiyar magunguna saboda lurar gida ta gaggawa idan ta tashi. Fito da ƙwayar yayi, ya balli guda biyar ya sha tare da korawa da ruwa. Ka'idar ta biyu ake sha, amma shi guda biyar ya sha domin yadda yake jin jikinsa. Banɗaki ya faɗa ya sakar wa kansa ruwa, tun daga tsakar kai yake zurara har zuwa tafin kafarsa. Ya daɗe a wannan yanayi kafin ya dawo cikin ɗaki. Tsane jikinsa yayi, ya zara doguwar jallabiya sannan ya kwanta tare da rufe jikinsa ruf, yana jin zazzaɓi na niyyar kama shi. Da safe wajajen ƙarfe 9 Bahira ce zaune akan kujera tana shan tea. Ragowar na jiya da Abu Turab ya sha ko ɗumamawa bata yi ba tsabar lalaci, ko kunna gas ɗin bata so ta yi. Tana zaune Aliyu ya fito cikin shirin ofis rataye da jakarsa, ko kallon ta bai yi ba ya doshi hanyar fita. Doctor, bari in zo ka sauke ni a gidan mom, ta faɗa tare da miƙewa. Bari in canza kaya, tana faɗa ta yi ciki, ta bar cup da bread ɗin a nan gurin. Bai kula ta ba yayi ficewarsa, yana jin wani tukukin bakin ciki a cikin zuciyarsa. Dare fitowarta daga ƙofar falo a lokacin motarsa ta fita daga harabar gidan. Turista ta tsaya tare da bin motar da kallo, taɓe baki ta yi ta koma ciki. Kiɗin motar ta ta ɗauka ita ma ta bar gidan, zuciyarta cike da jin haushin abin da Aliyu ya yi mata. Yana shiga ofis kujerar hutu ya zauna tare da ciro wayarsa ya danna kiran Faruk. Bayan sun gaisa ne yake cewa, Faruk, ya kuka yi da mutumin nan? Dan nazartarsa Faruk ya yi kafin ya ce, Aliyu, lafiya na ji muryarka wata kala? Dan gyara zaman sa ya ce, lafiya kalau, ya kuka yi da shi ne? Tabbas ya lura Aliyu yana cikin damuwa, amma tunda baya son faɗa masa wataƙila sirrinsa ne, sai kawai ya bar waccan maganar ya ce, yanzu haka Jamila tana gidan mami. What? Ya furta da ƙarfi. Duk yanda Abu ya yi da babanta ya sanar masa. Ajiyar zuciya ya sauke tare da cewa, yaushe zaka turo ta? Wannan maganar yanzu tana gurin mami, sannan ka shirya dawowa Najeriya domin ka kusan zama daɗi. Ban gane ba. Za ma ka gane, Hibba na da juna biyu, kuma kar ka manta alƙawarin mu. Dariya maganar ta bashi ya ce, masha Allah, na taya kamar na abokina. Amma dai kar ka manta wata 9 muka ce, yanzu kuwa an kusa shekara da bikinka. Kaga kuwa alƙawarin ma iya wata 9 ne kawai. Murmushi Faruk yayi da haka suka yi sallama. Aliyu ya saki murmushi, wannan hirar da suka yi da Faruk sai ya ji ta ɗan rage masa damuwa kaso 40 cikin 100. Tashi yayi cikin ƙarfinsa ya koma kan kujerar aikinsa. Su Sarina kuwa sun sha baƙar wahala da suka je wajen bokansu. Gaskiya Sarina, na gaji sosai. Ina kika samu labarin wannan bokan ne?
Tsawa ta yi tana sauke numfashi tare da dafe kirjinta. Ke dai bari kawai. Hajiya babba ce da wannan kwatancen, wallahi ni kaina na gaji. Amma dan Allah ki yi haƙuri mu ƙara samun kusa. Laila ta ja tsaki ta ce, kina ganin tun can baya muka ajiye motar mu muke tafiya da ƙafa kusan awa 1.5 fa kenan daga inda muka ajiye mota. Gaskiya ni kam na gaji. Zaunawa ta yi saman wani kututturen itace tana jin numfashi. Buɗe jakar hannunta ta yi ta ciro ruwa ta fara sha tana haƙi. Sarina ma kusa da ita ta zauna, kana ta ce, dan Allah ki yi haƙuri Laila, mu huta ɗin sai mu ƙarasa, ai mun kusa. Bata tanka mata ba, kusan mintuna 5 a gurin suka ci gaba da tafiya. Sun ƙara minti 30 sannan suka hangi wani ƙaton dutse. Haka suka ɗaga siket ɗinsu suka fara hawa saman dutsen nan suna numfarfashi har suka ƙarasa. Wata baƙar bukka ce a saman ƙaton tsaunin. Gadangadan suka doshi bukkar, kamar daga sama suka ji ana musu magana. Ku shigo da baya, kar ku taka aljanu. Wata irin murya ce ta gigita su don a razane suka tsaya cak. Juyawa suka yi suna tafiya cike da tsoro har suka shiga cikin bukkar. Ku zauna a nan mana. Aljani ɗan gundalo yana barka da zuwan ku. Shagalallu ban kaɗaɗɗu a sararru. Zaunawa suka yayin da bokan ya nuna musu da wata sanda. Gaban su na faɗuwa yayin da bokan ya kasance wani irin mara kyawun gani. Duk ga guraye da layu sarƙafe a wuyansa, haka bukkar duk yayi mata ado da kayan tsafinsa. Menene kuke buƙata yanzu a biya muku buƙatar ku? Ku tabbata kun zo gurin da ake yayo mai damuwa damuwarsa. Ni ne nan boka kan tsauni mai gobe da nisa. Muryarsa san babu daɗin sauraro. Nan fa Laila saboda ta saba zuwa gurin bokaye ta fara wasa shi da kamba mashi. Sarina ta ce, ya kai boka, mun zo gurin ka ne da tabbacin zaka biya mana buƙatar mu. Ai ku tabbatar buƙatar ku ta ma biya, ya faɗa cikin sauti. Cike da jin daɗi ta ce, ya kai boka mai gobe da nisa. Aliyu sunan wanda na kawo. Ina matuƙar ƙaunarsa amma shi kwata-kwata baya so na. A halin da ake ciki ma har an saka mana rana ya ce ya fasa. Abin ya ƙona min rai matuƙa. Shi yasa nake so shi ma a saka masa ƙaunata da sha'awata a ransa. Ni a yanzu bana buƙatar sai ya aure ni. Kawai ya ƙaunace ni kuma ya dinga kasancewa da ni babu ji babu gani. Ya kasance babu matar da yake son mu'amala da ita kamar ni. Hatta matansa ya guje su ya juya musu baya. Nan fa boka ya fara surkullansa zuwa minti 3 ya ce, za a yi yanda kika ce, amma akwai abubuwan da ake buƙata sannan aikin yana da wahala. Ko da ɗaya kika kuskure to aikin ba zai yi tasiri a kansa ba. Boka, ai ko menene wallahi zan iya yi. Kowane irin abu ne matuƙar burina zai cika akan Aliyu. Boka ya ce an gama. Surkullansa ya ci gaba da yi kafin ya ba su magani da faɗa musu hanyoyin da za su bi. Kuɗi masu yawa ta bashi sannan suka wuce cike da farin ciki. Ba su suka dawo gida ba sai wajajen ƙarfe 10 na dare. Tabbas ranar sun sha baƙar wahala. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a.